Mu ne muku ba fatan alkhairi. Masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya tsaya da kafafunsa ko da yaushe, mu ne musu fatan alkhairi. Farko kamar na fi Dogon Dila na garin Gusau, akwai wato Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Ali Mai Zinari Gwagwalada, akwai wato Baba Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna, akwai Alhaji Hali Custom Sakkwato, tare da wato Baban Gida Baka So a Saba a Bari, Usman Shagari, Alkasim Bashir Mai Gona. Haka zalika akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu da Gilasai da Links. Haka zalika akwai wato Alhaji Murtala Mai Jaki. Idan muka duba Gonfa Ɗangara, akwai wato Sanusi Coach. In muka ƙara akwai wato shahararren tsohon ɗan wasan damben gargajiya
Kace shahararre, akwai dai wani wanda ya taɓa dambe kawai.
wanda ya Tasiri a harkar damben gargajiya, wato karon su da Bello Jaka Yaba, arna sun sha wuya kuma musulmi sun sha, amma dai wuyar da shi Buba Kiski ya sha ta yi wuya. Kuma karon su da Audu Jankirwa a wannan dambe ne zan ba ku labarin damben su da shi Audu Jankirwa. Haka zalika Kano muna da masoya gaba ɗaya, mutanen Kano ba mu kama sunan kowa yau, gaba ɗaya da kowa da kowa muna gaishe ku. Kuma insha Allah kila sallah da kwana ɗaya za ku ga Shamsu Shagon Niga cikin garin Kano. Akwai wata gagarumar gayyata da na samu, to ina tunanin saboda ƙorafi na mutane in biyo muku da Shamsu Shagon Niga. Wato Ali Kwasgara cikin waƙarsa ta Shagon Shago ya ce a sosa mata ya faɗi, mai Kafiya Musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, ɗan Balagon Balan Gombe ya faɗi, mai Jama'a ya faɗi, Shagon Mada ya faɗi, na Aleka ya faɗi, Shagon Niga ya faɗi. Wato Shagon Niga wannan kenan. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Shine Shagon Nigan nan da Wato,
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wuni Zan ce barka da shan ruwa, da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
Shan ruwa. Masu buƙatar memory, wato irin namu na tsahin dambe, tun daga su Jafaru Alimura, su Sanin Gidan Ɗan Kande, in ka ɗaga sama Mati na Badiya, Mamman Raba Gardama, to dukansu wato muna da su. A wancan shiri na ya kuskure wajen kama wani suna na wani bawan Allah da nake so ya min magana.
Ok, na'am.
Balarabe Musa Balarabe yake, ba Ahmad Balarabe Ahmad ba, Musa Balarabe Musa ko Musa Balarabe, haka sunan yake. Da Allah mai gida, idan ka ji wannan magana tawa, ina buƙatar mai magana da kai ko ta WhatsApp ko kuma duk inda ka ga ya kamata. Ina son mu yi magana da kai, kuma ina ma fatan alkhairi da kyakkyawan zato duk inda kake. Akwai dalilin wani comment da kai nake so mu yi magana da kai. Shamsu.
Na'am.
Wancan karo mun tsaya a sharhin mu akan ina ga Shagon Jango, wanda muka yi classifying nashi a cikin kakkawo shi a cikin manya, amma ga abin da ya sa baka bai zauna nan yadda dindindin ba shine rashin kaurawa da su Wasu manya-manyan 'yan dambe.
bai zama babba cikin su ba saboda sai dai a bashi wurin matasa sosai. Tabbas.
Akwai wani wanda ya kamata mu yi magana a cikin layin manya kafin mu shiga matasan, ko babu shi?
Akwai shi.
Wane ne?
Mutum ɗaya ne wanda ban sani ba zai shigo ko bai shigo ba mai magana akan Junior Ramadan ba.
To. Eh, sa mina nan ka gaba ya ce gaishe ka Jiniyo dan Ramadan. Dan Alamin Sakkwato ne wannan. Jiniyo Ramadan ko?
Na'am.
Ce
Na Ramadan ba Ramadan.
Eh, ka san.
Na'am. To ina ganin insha Allah Junior Ramadan dai ne, ina ganin shi ba mu yi magana akan sa ba.
Za mu yi magana kan Jiniyo Ramadan. Shamsu yana nan cikin matasa ko layin manya shi?
Junior. Junior Ramadan cikin layin manya yake, manyan ma kuma layin da a musamman kamar Alasan su ayi kullum, su Dogon Bahagon Zayyano, su Dogon Dogo Mai Takwasara.
Shin Jiniyo da Ramadan ya taka wata rawa ta a zo a gani wannan shekara?
To ba ma kaɗan ba, amma abin da nake so mutane su lura da shi dai shine Junior Ramadan akwai jaruntaka waɗanda ya yi, waɗanda lalle lalle dole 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 ne sai ka jinjina mar.
Wannan gaskiya.
Wanda kamar yadda kake bayani, akwai wanda ya magana. Muna ta gaya mutane ɗaya bayan ɗaya muke ɗaya bayan wanda ba a kai ga shi ba, in ya wani abu za a kai, ba zai yi rana ɗaya mu zauna mu yi abu kowa mu ambace shi.
Bai yiwa. Kamar kundi haki da hake yi na yan dambe. Gashi kayi Na Dogon Dogo.
Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Na ga mutane suna ta yabo.
Wallahi Wallahi tallahi ban samu zagi ba.
Kallo ɗaya kai. Shi kenan ba wanda ya zage ka.
Kawai.
In dai ban yaba dan Gurmaɗa ba, mugun mina hiki ni gida yanzu.
Kai su Ahmad Makera.
Wallahi tallahi ban ga wata magana ba.
Har shi na ga Wallahi ya yanko wani bidiyo da kai, shi ma shi na ta jin daɗi, ga shi kayi kundin dogon dogo. A matsayin ka na wai dan Jamus zai haka ne. Har shi Mina
Na'am. A lokacin da za a ci wancan shekarar ne.
Na'am.
Jino Ramadan ya buga damben mota da Bahagon Zayyanu.
A farkon wannan shekara ya buga da shi.
Farko ne ko?
A, kai ƙarshen ta.
Ƙarshe ne, ƙarshe ne.
Ya, amma sun yi damben kuɗi farkon wannan shekara.
Yawa, to ai anan zan zo ne ai.
To.
Aka zo ya bige Bahagon Zayyanu.
Cikin damben mota haka magana ko wannan na kuɗin?
Eh. Na mota dai.
To.
Tun daga can ne ai.
To.
Bahagon Zayyanu. To bari ma mu zo ga na biyu din. Na mota da na zo, ina ganin Junior Ramadan a cikin mota zaune. Wannan wa zai dambe ne yau da Bahagon Zayyanu. Amma da yake da waya yana chatting. Yana game.
Yana
Da aka fito fili nan, a yi damben wani, A yi damben wani, a yi damben wani, yana nan shi ta gefe yana ta yi mun tambola magana, shi fa ya shirya da Allah a zo a yi damben.
Wallahi kayan a shiga. To tun bayan Tambola ya ce mai wai ka san cikin bala'in da kake kai ka nan waje kana ta rawa ka maimakon ka je.
Na ce bala'i.
Ya ce wallahi ni kashe shi zan yi. Buge shi zan yi.
Wallahi Wallahi tallahi.
Haka gaba na ya faɗa ma Tambola.
Mamaki abin ya bani.
Ni kai na abin ya ban mamaki sosai da yayi irin
Wallahi da na kira shi na ce mai Jiniyo, Allah Allah ya taimaka, dama mu dai wasa da ce muke so, kariya ko wani rauni mu shine ba ma buƙata. Sai ya ce min wallahi in Allah ya yarda wancan shi ban ma fito da ni wancan ma zai bata min lokaci ba. Aka zo aka taka wanda ita akan gaskiya guda duk dan Jamus mahi yawa wanda ke cikin gidan nan, yan kallo nake magana kuma, wallahi tallahi suna da confidence kuna suna da rashin confidence, saboda me? Bahagon Zayyanu ba kowane ɗan wasa ma ke iya bige shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Ka san da haka.
Ne da aka gani ne gajere ko ka kare na shi ka je duk tsawon ka shi ka so ka da sama ka ya baka.
yanayin shi Ya bige ka. Bahagon Zayyanu dai wanda shine wanda ya yi ma Ramadan kisa biyu. Haka zalika ya yi ma Alasan kisa uku.
Huɗu.
Huɗu. Huɗu.
Huɗu.
Alasan bai taba bige shi ba. Ya yi ma Ramadan biyu, amma Ramadan ya mai ɗaya. Amma dai ya yi ma Ramadan biyu, wanda kuma ciki akwai wani wanda ya mai wanda an kamar ake ce ma kisan rabani da yaro.
Ya kashe Dogon Messi.
Ya bige Dogon Messi ba ɗaya ba. Ko da ake wannan damben kisa huɗu ke yake yama Dogon Messi, Dogon Messi ya mai uku. A to aka zo damben aka yi haka, aka tashi, aka zo bayan sallan nan, wasu 'yan ta zahinta maybe an je an yau, an je an yi kulle-kulle, an je an yi nemi-nemi, an je an yi wannan, aka zo aka mai da lamarin nan damben kuɗi.
Mun san ko su Haka.
Kwatsam wasu na dibin Junior Ramadan ba zai, kwatsam sai ga Junior Ramadan ya zo. Lokaci ya yi, Junior Ramadan ya zo nan gaban nan. Wani ke dambe, Junior Ramadan na coaching ɗin shi. Sai na kalli yaron nan, sai abin na ta bani dariya, na ce kai ma wai kawai wai da Bahagon Zayyano fa zai dambe.
Da Bahagon Zayyano zai dambe amma
Aka zo ya bige Bahagon Zayyano, kisa na biyu kenan. Ana cikin wannan halin, Malam Aminu, a labari ya zo cewa Junior Ramadan mugun tsoron Bahagon Umaru yake, bai son zan dambe da shi. Gaban kowa, shugaban ba cin mutunci ne ba, shugaban Gurmada na jihar Sokoto shi yasa kuɗi da cewa gobe a zo a yi damben nan. Aka zo aka yi damben nan, Aminu, Junior Ramadan ya hayya wuce. Junior Ramadan ya yi dambe da Shagon Kosila na mota, wanda bazan akwai abubuwan da bazan ambato ba saboda ba su shahi shiri ba can amma me duk dai abubuwan da aka yi dai, ƙarshe dai sai da aka zo ta hanyar maslaha ma aka fitar da Junior Ramadan daga abin nan. Kuma wanda ya yi dambe da shi, wanda ake kira ne cewa cin duka ke gare shi kamar jaki, Shagon Kosilaye, sun yi tun kafin sallah, suka zo nan suka sake yi, yin su uku fa. Sannan ne kuma daga ƙarshe dai abin da ya faru ya kaya.
Layi wannan gaskiya ne, kuma ya kai ya dambe neman na uku da Sha'aban ya buge shi.
Ya bige shi.
Wannan
Ya bige, eh, wanda ni na fito na yi magana lokacin, ka san har aka yadda ni cikin group. To Ana haka.
Hakuri za a yi.
Junior Ramadan, akwai wani yaro still daga ciki wanda wasu na rena shi, amma ni yaron zan ga irin rashin gwari wanda da Junior Ramadan ya bige shi, yana nan Kano, Shagon Sama'ila ake ce mai. Za ka ga har lamunin bugu yake ba da komai. Kai, Junior Ramadan ya bige bige don ko Garkuwar Dutse yana ji, Junior Ramadan ya mai biyu.
To za mu fara daga Sokoto mu ga me yayi Sokoto kafin mu je can.
To, na'am.
Ya bige na Aisha Sokoto.
Ya kashe Bahagon Zayyanu Ya kashe na Aisha mai dambe.
kisa biyu. Sosai.
Ya kashe garkuwar Dogon Shagon Idi.
Na'am, sosai.
Eh, ya kashe Dogon Shagon Idi na Sakkwato.
Tabbas.
Sun yi babu daɗi da shi da Shagon Jango.
Sosai.
Sun sake sun yi babu daɗi da Bahagon Umaru.
Sun yi da Bagarkuwar Kurma wurin su.
Sun yi dambe da Garkuwar Kurma babu iyaka dai.
Babu iyaka, lalle babu iyaka.
Ba shi ma damben babu kisa.
Sosai.
So kuɗin sanda ya yi wasu dambe dambe wasu sai mun duba sannan muka
Kisa wanda ake kira misali kisa ɗaya ne aka ma Junior Ramadan Sokoto, shine wanda autan yadda ya mai wanda shirmen shi ne shi da Junior, wanda kuma ko ga ramin su dogon dogo wannan lokacin still the same thing irin abubuwan da ya je kenan.
ƙwarai da Idan mun ka je Kano, dogon shi Junior Ramadan ya yi kashe-kashe su ma can na wato ban mamaki.
Sosai.
Na farko wanda ya hijan hankalin mutane a Najeriya baki ɗaya babu kamar kisan da ya ma wato Dogon Kyallu.
Na'am, sosai.
Kisa biyu wanda ya ma Dogon Kyallu. ɗaya a damben sarauta ne, yana ga ɗaya na kuɗi.
Saboda zaka dibe Sosai, ka san da ka tambaye ni ranar nace to ni dai na san Junior Ramadan mugun arne, amma wai ya za a yi hannun shi ya bugo Dogon Kyallu inda zai same shi ya bige shi?
Wannan kayi ta lissafi, wanga kayi ta lissafin duna.
Na ta lissafi.
Ƙwarai da
To aka zo kuma sai gashi ba ma kisa da ya zama ba da ba. Ya ma Dogon Kyallu kisa biyu.
Ya yi ma Dogon Kyallu kisa
Ya bige Shagon Audu Tunga.
Biyu. Ya buge Shagon Audu na Tunga.
Sun yi da Garkuwar Cindo, wanda kuma ba duk yaro ke iya dambe da ka iya irin wannan damben da Garkuwar Cindo ba.
Ya kashe Zazu.
Ya bige Zazu sosai.
Eh, wannan tabbas ya kashe Zazu cikin garin Kano.
Sosai. Akwai Garkuwar Dutse, kasa na gaya ma.
Akwai Garkuwar Dutse. Akwai Bahagon Alika Oji.
Akwai Bahagon Alkaoji sosai. Ɗaya ne.
Eh, to ba zan Eh, gaskiya ya kashe Abba kuma shagon Bahagon Alika Shi Junior Ramadan.
Ok, na Maraba ɗin nan ne kawai. Alkaoji sosai, eh. Sosai, tabbas ya bige su wannan.
Ka san ya kashe Abba?
Na ya buge Abba.
Ta.
Ya bige Abba.
A nan muna magana cikin garin Kano kenan shansu har yanzu.
Na'am.
Suna da yawa gaskiya waɗanda ya kasa Kano. Suna da yawa. Idan mun ka je Maraba.
Har da Shagon Abucin Gam ciki ai.
Ya kashe Shagon Abucin Gam. Ya kashe Shagon Bare-bare.
Ya kashe Shagon Bare-bare sosai.
Eh, duka waɗanda duk ya kashe su cikin Kano shansu.
Wasu kuma ba kisa ne ba, amma azabar ƙara kisan da kuma da Tabbas Junior Ramadan duk ya yi wa'annan ɗin.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ana magana kenan Kano ne kenan yanzu.
Kano kenan.
Na'am.
Irin damben da ya Kano.
Sosai.
Idan mun ka je Marabar Nyanya.
Kano yana ji wannan na Dogon Dogo ne ko?
Eh, Dogon Dogo ya buge shi, Dogon Dan Ladin Geza ya buge shi.
Nan Kano ko?
Eh, sannan kuma Autan Reza Bunza ya buge shi.
Eh, sosai, tabbas tabbas.
Autan Reza Bunza gaskiya ya kashe shi.
Na'am.
Idan muka je Maraba nan, a Maraba kuma Autan na Aisha ya buge shi.
Maraba.
To, shi kuma ya kashe Dogon Sarka a nan.
Ya buge Dogon Sarka.
A nan Maraba.
Eh, ba da Bahagon okay, ya buge Bahagon Alkawo nan Maraba.
Eh, ya buge Bahagon Alkawoji.
Sosai. Sannan kuma sun yi duro, ina ji ba guda ɗaya ba ko?
Sun yi duro da kuma wannan damben wanda shi Bahagon Alkawoji ya bugai. Wanda haka yake ta mamakin me yasa ba a bada kisan da shi Bahagon Alkawoji ya wa Junior Ramadan ba, tun da misali bugu ya kai shi ƙasa. To duk da haka nan dai duk da su
Ai shi misali shi Shagon Amadi shi ya fito ya bayanin da kowa fahimci me ke goyin. To da haka kaga a still nan kafin wannan damben da suka yi da Dogon Dogo na yanzu, ko nan Maraba sun yi dambe.
Sun yi dambe guda sun yi Kano.
Wanda ba kisa, sun yi Kano. To ina ga ai ita wata magana kwara ɗaya ita ce da ya zo kuma ya bige Buhari Shagon Yalo, bayan Buhari Shagon Yalo ya bige Alasa.
Eh, ya buge Shagon Yalo Lagos, ƙwarai da gaskiya ya buge shi.
A nan Lagos kenan.
A Katsina ya buge Garkuwar Dutse.
Kisa biyu. To yau menene ai ina ga kamar babu wani abu da ake buƙata wa'anda wayancan suka yi wanda Junior Ramadan ba zai bi ta wurin ba, wanda damben sarauta ma yau ya buge Dogo Baran da yake damben sarauta ma kowa yana gani ba bige shi aka yi ba, janye ma Autan Mamman saboda biyayya da kuma dibin lalle lalle ya kamata shi dai ya ban ma Autan Mamman ɗin ba ran bai iyawa ba.
Ya kashe Dogo
Wanda sau da yawa na sha faɗin cewa kuma har gobe ina da wannan magana, wallahi dur Junior Ramadan ya iya naushi mai kyau, na rantsi da Allah ba mai duk cikin 'yan damben Najeriya.
Kuma inda yana sa natsuwa ga dambe wani hauka.
Natsuwa Sosai.
Tunda duk Najeriya yanzu wani dan dambe ne ya kishi ɗaukar wahala.
Tunda ka duba a lokacin da ake magana fa, abinda ake cewa fa a saura sakan 15 lokacin kwai.
Kuma ya kamata ya natsu wannan lokaci tun da
Shi da Dogon Dogo. Ya natsu a wancan lokacin tunda da ya ga dai ya duba yanayin shi, duba na yanayin wancan ne da suke wasa tare. Kai da gani ka san wancan ya buƙaci a gama. Saboda kuma wai sai ya buga Kuma sai na ga ya je da kanshi kuma ya faɗi.
To haka wasa ce ba.
Kurciya ce, kurciya ce yayi dole dole kuma kana mai uzuri. Kurciya ce, amma dai ne ya yi ƙoƙarin gyara wannan ɗin, wanda ko da autan biyar da ma semi final ɗin da Sha'aban duk dai kamar dai irin wannan abinci.
Gaskiya.
Wanda ina kyautata zaton cewa insha Allahu ba dan da dambe ya riga ya yi nisa ne ba. Ina kyautata zaton da insha Allahu nan dai Lagos ɗin nan. Insha Allah ina kyautata zaton sai ya ba da man dogon dogo Mai Takwasara nan gida. Wannan kuma kyautata zato ne nake.
Ya kashe Inuwa. Ya Inuwa ya yi kusan turmi a kusan nawa da Shagon Jango, turmi uku a damben kuɗi, irin wahalar da ya sha, amma kuma dogo.
Ya bige Inuwa sosai. Sosai. Ka san ko ba nan Lagos ba, akwai dambe wanda suka yi da shi da Bahar Shagon Yalo nan a Maraba, inda nan za a gane cewa cikakken kurciya ce.
Ga zai ɗaga sama.
Ran shi ya ɓace, eh, saboda riƙe mai wuya yake. Riƙe mai wuya yake, wanda kuma ni na sani wallahi suna ƙoƙari ma dambe da Bahar Shagon Yalo, saboda damben shi wallahi bai da daɗin dambe.
To idan muka zo kaga Katsina, ya kashi dai Sangwam nan Kano kafin ya yi da shi Ya hidda shi a damben mota.
Kafin ya sosai. Wace azaba da aka ci mala.
a damben mashin. An yi dambe mai kyawu kuma Shansu an daku.
Inna lillahi, rana biyu. Kuma sun yi dambe da shi nan Maraba na biyu.
Da shi da Sangwam.
Eh, sosai.
Ta.
Sosai.
Kusan in ce to
Kuma abin da nake faɗa shine shi da kanshi ya hannu ya nuna wa Shagon Ahmadi da Allah ya gaji.
Shi Junior.
Sosai, na ai akwai abin nan ɗin na aza na kisa kashe-kashen da aka mai.
Ok, da damben su da Sangwam da yawa wahala sai ya ce ya gaji a raba haka nan.
Ka san an fito aka kai kaca kaca.
Ta ko ɓaci.
Na rada da Allah. To sun yi wanda shi kan shi a Junior Ramadan lalle lalle duk wani mataki da kuma wanda kamar yadda kake magana ma yanzu.
Wallahi ta ɓaci.
Ba duk ɗan wasa ke ɗaukar da wahalar da yake sha ba. Kadiba Sangon ba fa tsaye Sangon kawai yake ba.
Babba wanda za a ce ya yi dambe da Dogo Mai Takwasara babu kisa a Kano kuma a wannan shi.
Kuma shi kan shi kaga yadda damben da ya ko. Wanda ya zo nan Sokoto still ya dace Dogo Mai Takwasara nan da yanda daidai ƙarshe dai damben dai ba a yi shi ba din bana dai.
Wannan damben ba a yi shi ba.
To wannan dai shine Junior Ramadan da gaskiya ni a fahimta ta. Tabbas tabbas duk inda za a sa wani in banda ka ce bai ci kaza ba, to babu inda Junior Ramadan bai kai ba.
To, shansa akwai matasan 'yan dambe da za mu magana su, za mu shiga layin matasan dambe, amma ya akwai wani babban ɗan dambe wanda ba mu sa ba ku 'yan kallo.
Ani yana da guda wanda shi kuma kamar shi zan ɗaya wani bayani ne ko kuma in wuce a kan shi. Wanda kamar wancan lissafin kai alkawari a kan shi ma yin shekaran jiya kai alkawari a kan shi.
Sha'aban Baran Isa Kasa.
Sosai, eh.
Akan wannan gasa da oke kyauta da wani kamfani ya bashi a matsayin na gwarzon shekara.
Yawwa, sannan ni abin da nake magana ma matsayin gwarzon shekara gaba ɗaya wannan shekarar dawa dawa ya sha mai biyu.
Wato an bashi wannan ne dalilin cin gasar kamun kihi ta Argungu. An ka duba da irin tarihin wannan wasa da kuma irin wato girmanta a wannan ƙasa a kuma wannan shekara, shi yasa aka bashi.
To ban yarda ba ni. Ban yarda da wannan ba.
Su kana nufin kamfanin sun yi kuskure?
Ina da A'a, I'm coming. Na farko, shekara 8 aka ce bayan ko?
Eh.
Sai bana.
Ko biyar ko
To jihar Sokoto tun ranar da aka kafa dambe jihar Sokoto, wanda ko duk wanda ya san tarihin dambe ya san Sokoto ne. Duk wani manya Sokoto, Daura, waɗannan biyun ana magana dambe an ƙare. Tun da aka kafa Sokoto ba a taɓa dambe dai a ce an sa gasar wani abu an ƙare ba. Ba a taɓa ba sai bana da Alasan ya ci motar mai girma gwamnati jihar Sokoto. Motar ma wadda kuma ba a taɓa makamancin damben mota irin wannan ba. Shi fishin na Argungu ai an shayi. Mutane da yawa sun shayi. Spiano ya ci. Shagon na ta gaya ya ci. Ga su nan da yawa duk sun ci.
Mati na Badiya ya ci.
Ya ci amma nan Sokoto.
A, Mati shi Ko wannan. Eh, Mati ya buge Mamma Argungu ko? Lumu Tambuwal ma ya ci.
To Sokoto ba a taɓa ba, ba a taɓa dambe an kai final ba, Alasan shi ya fara cin final. A damben Sokoto a ce yau an yi an kai final. Alasan ya fara ƙarƙashin ko kuma in ce gidan damben Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto. Alasan shi ya fara, in tarihi ne Alasan ya fi tarihi bisa ga wancan. Amma me akwai wani abu ɗaya da Hausawa ke ce ma ya ake ce mai da arziki garin wasu ne ko?
Kara garin ku.
To amma kuma kadiba ni abin da ke ban mamaki kuma babu wanda bige ya faɗi ba har ya ci gasa. Ba wanda bi Alasan final ɗin shi wannan na damben mota. Rana ɗaya sai da aka yi turmi shidda. Bai kisa ba.
Bayan sati 2 aka dawo aka sake zuwa aka maimaita. Ya yi turmi uku bai kisa ba, sai da aka rage layi turmi na huɗu sannan aka yi kisa.
Wannan gaskiya ne.
To amma me Da arziki garin wasu gara garin ku, amma in don cancanta kai tsaye, wallahi ni dai ban ma ga me a Sha'aban yayi wanda ma za a ce mai gashi ba.
Gaskiya ne.
Damben da Garkuwar Cindo ya yi da shegen mota da wanda ya yi da Dogon Jamilun Bange, billahi la ilaha illallah sun ci uban wanda Sha'aban ya yi. Amma me muna taya shi murna, Allah ubangiji ya sa alkhairi.
Tunda Kamar aji ne na masu nauyi ya ci, shi yasa dole a jinjina mai. Kuma shi Bahagon Zayyanu ya ci dambensa da kisa. Inda Ali Kanin Bello.
Ya bige Lawalin Yawa, to shi wannan daga semi final har komi babu wanda ya bige ya ci ma wannan motar.
Ah, Sha'aban bai semi final ba.
To bai mai ba.
Dambe.
Final kawai ya buga, kuma final din kuma bai ma ci ba, babu wanda ya bige.
An ka dibi tarihin damben fishin na Argungu, kusan in ce ba a taɓa yin dai, an dai dambe masu sha'awa can
Eh, amma ba a taɓa yin dai dambe a ce an ci mota ba a bige kowa ba.
A Argungu, saboda in ka diba lokacin da misali na baya, za ka ga su Balan Bako shi dai da ta yi a sai an kai ta tankaɗa da rai har sai da ya bugi Dogon Kula sannan ya je gaba ya ci.
So sannan ya ci.
Sannan ya ci.
To amma shi wannan bai yi kwata ba, bai yi first round, bai yi semi final ba. Aka zo final kuma din ma final din kuma bai bige kowa ba.
To shi yasa kai kake ganin cewa wannan ba a ba mutum gwarzon shekara da irin wannan.
Eh, shi wannan Alasan sai daga To me za a kawo na yayi in wannan ne? Sokoto ne ce ga tarihi nan ba ta final ba.
Ta.
Mutum kai ya duba, ya tsaya kawai ya dubi maganar mutum, ba ruwanka da wanda ya magana kawai. Issue din maganar da mutum ya yi za a duba ta ko ba za a duba ba, shine kawai magana ta.
Mu je cikin matasan dambe.
Na'am.
Matasan dambe a wannan shekara suna da dama waɗanda sun kai abin a zo a gani, waɗanda za mu shiga cikinsu. Amma kafin in shiga, in bayan na gama lissafi zan maka wata tambaya shansu.
Na'am.
Akwai Bahagon Umaru.
Na'am.
Akwai Bahagon Ramadan.
Na'am.
Akwai cikin matasa Bahagon 'yan sanda, bakin Bahago.
Sosai.
Akwai Bahagon Buma.
Bahagon Buma. Sosai.
Akwai Shagon Jango.
Shagon Jango yana cikin mana. Sosai.
Akwai
Akwai yaro wanda ake kira Autan Dan Manza.
Akwai Aljanin Bahagon Nasarawa.
Akwai Aljanin Bahagon Nasarawa sosai.
Ko ba haka ba? Akwai wani yaro wanda ya taso Kano amma dai bai zauna ba, ya yana ce mai Bahagon Dila.
Na'am.
Ka gane Bahagon Dila?
Ya yi dambe da a yi kullun.
Eh.
Oh, na gane, na gane shi.
Wanda ya dambe da ayi a da wani yaron Gurmada.
Na gane shi, na gane, ya sani. Na gane.
Eh, to ga sunan dai in aka duba akwai Shagon Boka, shi ma wannan karin ya taso.
Da yaron na Autan Nokia.
Autan Nokia, Aljanin Nokia yake.
Aljanin Nokia. Da dai ba zai kasa cikin irin layin. Kai, za a yi masa Yawwa, amma dai shi wannan Shagon Sama'ila ne ana sai an sa shi.
Bai daɗe yana. To akwai Shagon Ɗan Sama'ila, shi wannan yaron. Ko a ce Aljanin Ɗan Sama'ila.
Wannan gaskiya ne. Na'am, akwai Bahagon Sha'aban.
Akwai Bahagon Sha.
Akwai Sangwam.
Akwai, to dama tun da na zo in maka tambaya kenan. Sangwam cikin manya yake mu fara da shi ko kuma cikin matasan ga za a sa shi?
A yanzu. To ka san ita gaskiya kwara guda ce.
Bisa ga tsakani da Allah, Sangwam wani layi yake?
A yanzu gaskiya Sangon layin manyan dambe yake, ba layin ƙananan yan.
Wancan karo ka ce layin matasa za ka sa shi kuma yanzu Ka yi amai ka lashe.
Ka san dalili? Saurarin da kyau kaji.
Na saurare ka.
Ai hujjar da na ba da da Shagon Jango kai shiga nan. Shagon Jango ya yi Sangwam zama ɗan dambe so dubu. Hujjar da na ba da ɗaya da ba zan sha Shagon Jango can ba, bai dambe da wayannan. Kana jina da kyau? Shi sai ya zo a dukkan su mafi yawa duk ma ya yi dambe da su misali.
Wannan gaskiya ne.
To abin da yasa na ce ni ba zan sa shi layin manya ba kai tsaye, don ko yanzu da na ce ma layin manya, da ka bani na sauka za ka zan zo inda za nake magana.
Sauka.
Na farko, wanda dai za a ce ya bige har a yi ihu ba, mutum biyu ne. Mutum biyu. Alasan, Ali Kanin Bello. Dan haka Sangwam na Ka'oje za a ɗauko shi a maida shi layin Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Shagon Jango. Ka san dalili? Na farko, idan babba ne, ga ka'idar dambe ka bige mutum. Sannan ni yanzu akwai wani abu wanda nake ganin kamar wani lokaci rena mutane hankali ne akai ne. Damben Sangwam da Ali Kanin Bello. Dambe ne aka yi turmi uku ko huɗu.
Turmi guda ne.
Ali Kanin Bello ya taɓa jikin shi ma. Ɗauki Ali Kanin sai gashi wansa yake wai jarumi ne kawai ya sanyo kayan gida ya to kuma ba nan bai zo yi ba.
To tsaya, bari in ƙara.
Ina zuwa, bari in ida.
Ai yayi bayani, ya ce bai ma ba da fansa sai manya ne sun ce shi basuwa.
To ba babban dan dambe ne ba, tunda har ma sai an nemo mai yake dambe. To za sauƙi ma, ba dan dambe ne ba, tunda ma sai an je an nemo mai yake dambe, ba jarumi ne wallahi.
Na'am.
Shine kawai magana, wallahi ba jarumi ne ba. Tunda sai an nemo mai. Okay, tambaya. Ai Bahagon Alka Oje lokacin da ya ce zai kama Alƙanin Bello, Bahagon Alka Oje cewa ya kai ya kama lokaci bai. Ya kai kama shi ya bige shi. Ya bige Alƙanin Bello, ya kama Alƙanin Bello ya bige shi.
Wane ne matashin shekara cikin gwarzo gwaraza na matasa? Saboda na cikin mantuwar da ne akwai Bahagon Ali Kansila ɗan ƙarami, a wannan shekara ya yi ƙoƙari da ma wasu cikin waɗanda mun Akwai Bahagon Abban na Bacirawa.
To a yanzu A yanzu in za a yi wannan maganar, gaskiya Bahagon Ali Kansila ne.
Cikin matasa ƙasashe? O cikin manyan da ba mu isuwa ba?
Eh.
To ba shi sai gobe mu yi magana ta. Mu shiga cikin matasan yau.
Na'am.
Wane ne gwarzon matasa na wannan shekara? Bahagon Umaru, Bahagon Ramadan, Shagon Jango, Sangom na Ka'oje. Tun da
Bahagon Ramadan nasa.
Me yasa?
Ta.
Kana da minti 3 da zaka fara.
Bahagon Ramadan.
Kafin wannan Sharan fage ne za mu yi shan su.
Bahagon Ramadan. Bigi kisa da yawan kisa. An bi shi. Ya fi.
Shi Bahagon Ramadan?
Sosai.
Ya yi Bahagon Umaru yawan kisa?
Eh.
To.
Haka zalika yawan faɗuwa, Bahagon Ramadan bai faɗi da yawa ba.
Bahagon Ramadan?
Lalle bai faɗi da yawa ba.
Ta.
Saboda ni dai na sani a nan da ya zo, don abin da ya sa zan ce haka, tsawon lokacin da ya bige ya jima sosai yana Sokoto. Da ko meye nashi ni sai na zan bayani ne. Saboda duk ni ina nan aka yi. Na farko shine Aljanin ɗan Kwairo ya bige shi.
Shamsu, Idan mun ka ce za mu yi bayanin nan lokacin mu ya aka ya cika.
To yanzu dai ni dai magana shine
Bahagon Ramadan, gobe za ka ba da hujjojinka.
A to tsaya ka ji dai. A sama zance in. Bahagon Ramadan cikin wayannan matasan babu wanda ya kai shi yawan kisa. Sannan kuma an fi shi faɗuwa.
Cikin matasan ka da mun kai bayani.
Eh, saboda zan ƙirga ai yawa duk cikin su ai idan aka zo goben ai za mu ɗauki kisoshin da ya mu ƙirga ne.
Za mu duba kisoshin Ne, za mu ga yawan dambe cikin su ma waye yawan dambe.
Yawa. Ina kyautata cewa Bahagon Ramadan shekarar da ta wuce dai. Insha Allah ina kyautata cewa me bige ne ke tunanin kisa huɗu ne akan Bahagon Ramadan.
Ko Sakkwato kisan da an kai mai ya hibet.
To na san Aljannan ɗan Kwairo ya bige shi.
To Aljannan ɗan Kwairo ya Garkuwar Kurma ya mai biyu garin ga.
Garkuwar Kurma ya mai biyu.
Shagon ɗan Ashibi ya mai biyu.
Nan Sokoto?
A'a, Maraba.
Ok, a to ba nan ba. Yo, ina ma magana Sokoto nan yayi.
Ya kashe shi, Shagon Rusau ya kase. Kaga kusan shidda ake magana. Bahagon Goma ma ya buge shi, Shagon Jango ya kase.
Eh, haka. Nan to bakwai ko takwas kenan.
Kaga ya kasu da yawa.
Ya kasu da yawa.
Saboda haka za mu baka lokaci daga nan Ka tantance, ka ƙara duba sauran, ka tantance wane ne gwarzo.
Ya kasu da yawa to gaskiya. Tabbas.
Kila gobe zuwa gobe kila kana iya canza a ra'ayi in ka duba da Bahagon Umaru, Shagon Jango, kusan gwamnati a oje da shi Bahagon Buma da sauransu. Har da ɗan bakin Bahago duka sai ka yi
An zo wannan wayannan ɗin duk ciki ni Shagon Jango, Bahagon Umaru gaba ɗaya ni suna saman Sangon. Kadan ni yanzu dai ni Allah ya sa muna rayu gobe kuma.
To za mu dakata nan. To gobe za mu ci gaba yan Allah ya kai mu. A madadin ka kai Shamsu Shagon Hassan Niga wanda shi Ali Kwasgara ke faɗi cikin waɗanda Shagon Shago ya buge. Ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku ƙara shan ruwa lafiya, ku huta lafiya.
Jama'a ina muku fata alkhairi, kyakkyawan.